Godiya ta tabbata ga Allah da ya yi cuta, ya yi musiba. Mai mulki na gaskiya wanda yake kuma bayyananne. Ina shaidawa babu an bautawa da haƙƙin ya cancanta a bauta masa sai Allah subhanahu wataala shi kaɗai. Gare shi kaɗai muke bauta, zuwa gare shi kaɗai muke neman taimako. Ina shaida lallai Muhammad bawan Allah ne, manzon Allah ne. Shugaban mursalai, shugaban majiya tsoron Allah. Ya Allah kai tsira da aminci gare shi, da alayensa da sahabbansa baki ɗaya, wanda suka biye musu da imani irin nasu har zuwa ranar sakamako. Yan uwa musulmi, yau kamar yadda aka sani 15 ne ga watan Zulhijja na hijira ta Annabi sallallahu alaihi wasallam 1445, wanda shine 21 ga watan 6 2024. Har yanzu muna nan akan abubuwan da za su kawo mana mafita daga cikin yanayi da muke ciki na ƙuncin rayuwa da tsawwala farashi da musibu iri-iri da muke gani a wannan zamani. Yau ma za mu ji kaɗan daga wata hanyar da Allah subhanahu wa ta'ala ya tanada mana in mun shiga wannan yanayi yadda za mu samu fita. Kamar ka ce wannan maudu'in sunansa an bar jaki ne ana dukan taiki. Ya ce ba haka ya ku taron al'ummar musulmi. Ku sani mafi kyakkyawan matsayi da ya kamata mumini ya tsaya da ƙafarsa a wannan duniyar ya himmatu da shi shine ya kulla alaƙarsa da Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ƙarfafa alaƙarsa da shi, ya tsayi tsayin daka da tsarkake Allah subhanahu wa ta'ala da ikhlasi a ibadarsa da kuma koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya zamo yana fakewa ga Allah subhanahu wa ta'ala, fakewa ta gaskiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ga duk wanda ya shiga matsatsi, shi kaɗai ne ko al'umma, irin yadda muka shiga yanzu, sai Allah ya faɗa aya ɗaya ya faɗi maganin matsalar. A aya ɗaya kacal Allah ya faɗi duk maganin matsalar da muke ciki inda za mu. Ya ce an mai jibin mutsarra iza da ahu wa ya kashe su'a wa yaj'alukum khulafa al-ard a ilahum ma Allah qalilan ma tadhakkaru. Wa in sai amsawa wanda ya shiga matsatsi, ya shiga kunci, ya shiga tsanani, wa yake amsa masa in dai ya kira shi, amsa masa ya fitar da shi daga wannan ƙangin. Ma'ana ba mai yayewa bawa ko al'umma da suka yi kunci ko matsatsi irin yadda muka shiga, wa ya kashe su yaye musu cuta da damuwa in ba Allah ba. Wa yake halifantar da ku akan a duniya ne, daga waɗannan sun huce a kawo waɗannan, in gwamnati ta huce a kawo wannan, a gidan kan ka mutu a kawo wasu, duwa yake haka? Shin akwai wani abun bauta can daban ne tare da Allah? Da Allah ya ce ya faɗi haka sai ya ce ƙalilan ma tazakkaru, amma kaɗan ne a cikin ku masu azuwa su gane haka. Allah subhanahu wataala a wata ayar ya ce ya ku mutane, antumul fuqara'u ila Allah, ku fa talakawa mabukata ne, matsananci masu tsananin buƙata ga Allah. Wallahu huwal ghaniyul hamid, lalle Allah shi shine mawadaci abun godewa. Allah a wata ayar ya sake cewa fafirru ila Allah inni lakum nadhirun mubin. Allah ya ce ku fa ku ya ce ku fito gudo zuwa ga Allah tunda musiba ta samu irin wannan da muke ciki. Allah ce mu gudo mu koma zuwa gare shi. Allah ne yake ba mu umarni, yake ba mu shawara in mun ga irin wannan bala'i mu koma zuwa gare, fafiru ila Allah, ku maza ku mu fito mu gudo zuwa mu dawo ga Allah ta hanyar ikilasi da gyara alaƙar mu tsakanin mu da shi, da gyara alaƙar mu tsakanin mu da waɗanda muke tare da su. Shine fafiru ila Allah. Ana koma ga Allah shikenan matsala sai tarihinta. Kuma shine fa Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, ubangijinku ya ce in kun shiga matsatsi da masifa irin wannan ku gaya mu. Sai ma ya ce innal ladzina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Duk wanda suke kin bauta min, suke kin roƙona, su mai da lamari gare ni, su nemi agaji na, su nemi fitata, sai sun shiga jahannama suna kaskantattu wulakantattu. Allah wata ayar ce falawla iz ja'ahum ba'suna tadarra'u walakin qasat qulubuhum wa zayyana lahum shaytanu ma kanu ya'malun. Bai isa mutane in sun musiba da kunci da wahala ta shiga ta same su irin yadda muka shiga tadarru, me za mu kankantar da kai mu koma ga Allah ba? Sai dai matsalar zukatan mutane ne ta bushe, Shaiɗan ya ƙawata musu abubuwa na mafita wanda ko ba shi ne mafitar ba, shi ne ma hanyar ƙara dulmaya. Shi yasa kawai. Amma Allah ya ce me yasa ba za mu komo gare shi ba? Allah ta'ala ya ce wa imsaska Allah bi dhurrin fala kashifa lahu illa hu wa in yamsaska bi khairin fa huwa ala kulli shay'in qadir. In Allah ya shafar da kai ko ku da duk wata matsatsi ko wahala ko damuwa, ba fa mai yawo sama da ƙasa sai shi. To da tun da an saka maganin a koma sai ce wa imsaka bi khairin, in kuma Allah ya kawo maka wani alkhairi, huwa ala kulli shay'in qadir. Yana iko na wani guri ce wa in yuridka bi khairin fala radda li fadli. In Allah ya so ka da alkhairi ba mu iya juyar da wannan alheri. Ashe tunda ba mafaka, ba matsera, ba majingira sai Allah. Shawara kawai mu koma ga Allah subhanahu wataala. Duk kowa ya gyara halinsa. A wata ayar Allah subhanahu wataala ce ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahma fala mumsika laha illa hu fala mumsika laha ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha wa ma yumsik fala mursila lahu min ba'dihi wa huwal azizul hakim. Duk abin da Allah ya buɗe wa mutane na rahama ba mai iya riƙe ta sai shi. Da can daɗin da muka ji ba wanda ya sa hana sai shi. Idan kuma ya danƙe ta ba mu iya sako ta. Yanzu da aka danƙe muka shiga wani kunci, wallahi ba mu iya sako ta in ba Allah muka komawa ba. Allah ya ce wal aziz, shi fa Allah al aziz ne, ba abin da yake gagararsa. Al hakim, akwai hikima da ta sa ya jefa mu a wannan kangin. Ko da tuba muka yi muka koma ga Allah, ai mun ga hikimar Allah ciki. A hadisi ya tabbata Bukhari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allahumma la mani'a lima atait wa la mu'ti lima mana'at wa la yanfa'u zal jadd minkal jadd. Allah kai ne ba mai hana abin da ka bayar, ba mai iya ba da abin da ka hana. Ƙarfin mai ƙarfi, mai wadata mai wadata, isan mai isa ba ta amfanarwa gare ka, isa take. Saboda haka waɗannan mulki, masu mulkin da masu ƙarfin da masu kaza ɗin da masu kaza ɗin da ƙarerayin da ake, duk ba za su yi magani ba. Domin duk ƙarfi a gun Allah yake. Duk ƙarya ne ake cewa za a yi kaza, za a yi kaza, za a rage muku, duk ƙarya ne. Su ma sun san ƙarya suke. Ba mai yayewa kawai sai Allah. Saboda in haka ne mu koma ga Allah subhanahu wataala. Idan kuma al'umma ba za mu haɗu mu koma ba, irin abin da malamai suke mana nasiha, to kowa a karan kansa ya koma ga Allah, sai shi wannan matsalar sai Allah ya yaye masa. Amma in haka ne a mai da matsalar ta kai farauta kwana. In kwada za mu haɗu gaba ɗaya mu koma ga Allah, wallahi Allah alƙawarin Allah la yukhlifu al-mi'ad, ba ya saba alƙawari. A wata rana wani mutum ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulullah, kai akan me kake amana hadisi, akan me kake kira ne, zuwa ga me kake kira? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ina kira ne zuwa kai ta Allah shi kadai. Sannan na gaya maka, ka sani duk abin da ya shafe ka na kunci, in ka roƙe shi Allah zai yayi maka. Ice kuma ina har ina ya ce ina gaya maka, idan musiba sana irin yadda muka shekara ta kunci, irin yadda muka samu kanmu a shekarun nan, kuma musamman a wannan shekara, ice ina kira ne akan in irin wannan musiba ta same ka, ka roƙe shi, fada autahu, fada autahu, ka roƙe shi, ambata laka. Manzo Allah ce sai Allah ya tsiran maka. In aka samu matsalar shekara, ka koma ga Allah, aka roƙe shi, aka fawwale lamari gare shi, sai kaga Allah ya yalwata mana nan gaba. Sai ka damar ta albarka, abincin sai kana kiran kana sai a ara a haraka kise. In dai da za mu koma Allah, koma na gaskiya ba na munafunci ba. Bayan Allah, a wannan nasoshi na Alkur'ani da hadisi suna jan hankalin kan cewa mu koma ga Allah subhanahu wataala. Har ma sai da ta kai Allah ce duk wanda yake koma ga Allah ta hanyar roƙonsa, to lalle sai ya shiga wata jahannama yana kaskantacce, wulakantacce. Innal ladzina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhiri. Lalle waɗanda suke girman kai, suke kame kame, suke su dawo kan hanya, to sai sun shiga jahannama suna kaskantattu, wulakantattu. Allah ya kare mu. Ya ku al'ummar musulmi, ga fa annabawan Allah da manzannin Allah, tsira da amincin Allah tabbata a gare su. Su ne mafifitan halittar Allah, su ne mafiya ƙaunar halittar Allah cikin halittar Allah. Duk musiba ta sauka a kansu, sun shiga tsanani da baƙin ciki da ƙuntace-ƙuntace. Ya suka yi? Dama an ce daga na gaba ake ganin zurfin ruwa. Shin annaba duk bala'i sun shiga, ya suka yi? Bari misali, fara ba da misali da Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Lokacin da abubuwa suka masa kunciyarsa inda zai yi, ya kira mutane duk sun ki, ya shiga tashin hankali.
Kamar da Allah ya ga mana, wala qad nadana Nuhun fa ni'mal mujibun wa najaynahu wa ahlihi min al-karbi al-azim wa ja'alna dhurriyyatahu humul baqin. Annabi Nuhu da iga ya shiga kunci, ya shiga damuwa, shi ba ma akan irin wannan matsalar rayuwar duniya ba ne, akan kawai an ƙi karɓar addini ne, kuma ana wulaƙanta, ana cin zarafinsa. Sai ga Allah, ya roƙi Allah. Allah ce ma dallan mu masu amsa addu'a. Allah ce sai muka tsere da shi da shi da iyalinsa daga baƙin cikin nan mai girma da ya shafe shi. Muka wanzar da zuriyarsa. Ga Annabi Ayub alaihi salatu wassalam, Allah ya jarrabe shi da rashin lafiya, shekara 18 ba shi da lafiya. Har sai da yanayi ya kai cewar Annabi Ayub alaihi salatu wassalam, kamar yadda malamai suka ce, saboda yadda ikanjale zama abun kyamata, sai da aka ɗauke shi aka kai shi juji aka wurgar da ransa. Annabin Allah duk ya haƙura, kawai sai ya fake ga Allah, sai mai da lamarinsa ga Allah, kamar yadda Allah ya gaya mana, wa Ayyub izna da rabbahu anni masana dhurru wa anta arhamur rahim. Kawai ya shiga wannan hali, fawwala lamari ga Allah, sai ya ce ya Ubangiji, rashin lafiya ta same ni. Nuna Allah matsalar da kawai kai tsaye har a zuci, nuna Allah matsalarsa, anni masana dhurru wa anta arhamur rahim, cuta da matsala ta same ni, kai kuma mafi jin kan masu jin kai ne. Iya abin da ya faɗa kenan, iya abin da ya faɗa kenan. Ko yanzu kai da kyakkyawar zuciya, Allah sai ya fitar da kai. Yana faɗin haka mai Allah ya ga mana, fastajabna lahu fakashabna ma bihi min dur wa atayna ahlahu wa mithlahum ma'ahum rahmatan min indina wa zikra lil abidin. Yana faɗin haka Allah sai muka amsa masa, muka warkar da shi daga wannan cutar da yake ci, ya koma garau, matansa da abubuwa da irasa har ƴaƴansa aka raya masa su. Allah shi duk rahama daga gare mu, wa zikra lil abidin, dan wanda ya zama abu wa'azi ga masu bauta masu kaɗaita Allah. Ga Annabi Yunus alaihi salatu wassalam, shi ma ya shiga matsala, ya ɗau matsala ya miƙa Allah ita. Yana cikin ya aka ji wurga shi fanada fi zulmati, kamar yadda Allah wa zannu idh haba ghadiba. Ga Annabi Yunus alaihi salatu wassalam, lokacin da ya tafi yana mai fushi, yana mai damuwa, fa zanna Allah na qadir alaihi, yana zaton ba za mu kuntata masa ba. Fanada fi zulmati, sai aka je aka wurga shi cikin dufai. Shi ikira iroki Allah, iga Allah, fawwala wa Allah, ya koma ga Allah a cikin dufai, ga duhun ruwa, ga duhun dare, ga duhun cikin kifi. Yace Allah ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Abin da ya ce kenan, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Yana faɗa Allah aka, sai Allah ya ce me? Fastajabna lahu wa najaynahu minal gham. Allah ce shikenan, yana faɗin haka sai muka tsere da shi daga wannan bakin cikin, aka fitar da shi. Allah ce ba dan yayi haka ba, ba dan yayi haka, falora annahu kan min musabbihin lalabisa fi batnihi ila yawm yub'athun. Ba dan yayi wannan addu'ar ba ya koma ga Allah, ya fake ga Allah. Allah ce da mun bar shi a cikin cikin kifin na har zuwa ranar alkiyama. Amma yana faɗin haka Allah ce sai muka tsere da shi daga wannan bakin cikin. Wa kazalika nunjil mu'minin, al'umma musulmi. Allah da rahama sai ya ce wa kazalika nunjil mu'minin, ba shi kadai maza biyu haka ba. Duk wani imani, ko da mu a yau muka yi haka da imani irin na matsayin mu, Allah zai tsere da mu, zai fitar da mu daga wannan hali. Ba an ce sai annaba kai ba, kakka ce wannan ka ce sai annaba, to Allah yanzu ya baka amsa. Yace wa kazalika najzil mu'minin, haka muke cewa duk wani mumini, sai dai za a yi maka ne kai na matsayin imanin ka, ba za a yi maka na matsayin irin na Annabi Yunus ba. Kai ka san annabi ne, ya sha kwanda da baka isa ka kai ta ba. Ga Annabi Zakariya alaihi salatu wassalam, wa Zakariya izna da rabbahu anni rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warithin. Annabi Yunus, Annabi Zakariya yana son 'ya'ya, ya ce ikira Ubangiji, ya fake ga Allah, ya koma gare shi, ya roƙe shi, ya ce ya Ubangiji, kar ka bani ni kaɗai kwal, wa anta khairul warithin, duk da kai ne mafificin masu gaji komai. Me yasa sakamakon sa yi wannan addu'ar, i fake ga Allah, wannan kalma ya faɗa, i fake ga Allah. Allah ce fastajabna lahu wa habna lahu Yahya wa aslahana lahu zawja. Nan take Allah ce sai muka amsa masa, kuma aka faɗa masa sunan ɗan da za a bashi ma, sunansa Yahya. Muka gyara matar tasa da ba ta, an ce kamar ba ta haihuwa ne, aka canza halittar ta na rashin haihuwa kamar da ita mai haihuwa, saboda ya mai da lamari ga Allah. Ya bayan Allah, Allah ya ga mana wa kazalika nunjil mu'minin, haka mun cewa duk wani mu'mini in dai kai imani irin naka, Muka imani irin namu, mu ma gashi mun shiga kunci, mu koma ga Allah mana. Wannan shugaban ina shan ga billahi lazi ko kun fi ni sani yaudarar mu ake. Duk kun fi ni sani yaudarar mu ake, ƙarya ce. Ga Annabi Yaqub alaihi salatu wassalam ya rasa ɗansa, ya shiga tashin hankali, har idansa ya fari, ya kamar ya makance, ya shiga damuwa da i sai koma ga Allah. Qala inna ma ashku bathi wa huzni ila Allah wa a'lamu min Allah ma la ta'lamu. Na miƙa, na kai ƙarar baƙin ciki na da damuwa ta zuwa ga Allah kadai nake miƙa lamarina. Na shiga abun nan matsalin da kawai Allah nake fawwalawa. Kuma ni na sani daga Allah subhanahu wataala abun da ku sani, ma'ana na san Allah, ka koma gare shi shikenan baka da matsala, zai yayi maka. Mai Allah ya ce sai aka fitar, aka yaye masa, aka dawo masa da ɗansa, da Annabi Yusuf da ɗaya ɗan uwansa da aka dawo masa da shi. Ga Annabi Yusuf shi kansa alaihi salatu wassalam an jarrabe shi da kaidi na mata. Mata sun shirya masa wani kaidi. Falamma ra'aynahu akbarnahu wa qata'na aydiyahunna wa qulna hasha lillahi ma hadha bashara in hadha illa malakun karim. Lokacin da suka gan shi sun dai shirya, aka shirya har aka gayyato mata suka gan shi, sai gashi an ba su wuka su yanka lemo. Saboda kyan Annabi Yunus sai suka shiga yanke hannunsu. Sai wa qulna hasha lillahi ma hadha bashara wa qata'na aydihun qulna hasha lillahi ma hadha bashara. Tsarkin Allah ya tabbata, wannan ba mutum ba ne. Saboda kyansa da suka gani, in haza illa malakun karim, kai wannan ba kowa ba ne sai wani mala'ika. A mala'ikan ba mai daraja gaske, mai kyan gaske, ba kowane irin mala'ika ba. Kaga ya fito da yi ga haka sai ya roki Ubangiji, rabbi asjinu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilai. In matan gari ko matan ƙasa, matan ƙasa, ministoci, daraktoci, famanan sakatare da matar sakataren gwamnati, duk dai matan wannan a ce yau dukkan kai suke so. Matan shugaban ƙasa kai take so. Matan duk wani hamshaki kai take so. Ba magana matan talakawa ke ba. Duk matan ƙasa a ce kai shi suka ce shi suke so. Sai ya ce ya Ubangiji, rabbi asinu ahabbu ilayya mimma yad'unani. Ya Ubangiji, na kusa kurkuku da ga abin da suke nema ma'aikata. Ice wa illa tasrif anni kaidahunna asbu ilayhinna wa akun minal jahilin. Allah, in baka taimake ni ka kautar da ni daga makircin su ba, zan karkata zuwa gare su, wa akun minal jahilin, zan kuma zama cikin jahilai wanda za a ja layi. Me Allah ya ce? Fastajaba, sai Allah ya amsa masa. Sai Allah ya amsa masa. Ku lura da kyau bayan Allah, menene fastajaba lahu rabbuhu fasarafa anhu kaidahun? Ubangiji sai amsa masa addu'arsa, ya kautar da makircin su gargare su. Innahu huwa samiul alim. Allah mai ji ne na addu'o'i, al'alim, ya san komai, ya san ba laifinsa ba ne, kuma ina jin addu'a. Da ya fake ga Allah shikenan aka kautar da shi daga abin nan. Ga Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya shiga matsatsi lokacin da izo gari, izo shayar da wasu yara, iga suna ba mai abin da shayar da su ruwa. Fasaqalahuma summa tawalla ila dhill qala rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Ina cin tafiya gari, bai san kowa ba, ga yunwa, ga kaza, ga kaza, ga hali na matafi, gajiya. Kawai sai koma jikin bishiya ya ce ya Ubangiji, duk abin da ka saukar da ni, ka saukar mini alkhairi, ina da buƙata. Fa ja'at ihdahuma tamshi ala istihya. Kawai sai ga ɗaya daga cikin matar da yaran da ya shayar da su ruwa sun zo suna sauri, baba ya ce ka zo tafi. Ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, tsira da amincin Allah, ga Annabi sallallahu alaihi wasallama da shi da sahabbansa lokacin da aka je yaƙin Badar, kafirai sun taru cincirudo, su kuma ƴan sahabbai, Annabi da sahabbai ba su da yawa, kafirai sun ninka su wajen uku ko huɗu. Annabi sallallahu alaihi wasallama da shi da sahabbai sai roki Ubangiji, ya dinga addu'a har mayafinsa ina faɗuwa saboda fakewa ga Allah da koma gare shi da neman agajinsa. In sassagi suna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin min al mala'ikati murdifin. Suna ina roƙon Allah da shi da sahabbai shikenan. Allah ce sai muka yi musu baiwa, muka yi musu ƙare su da mala'iku 1000 jere, mala'ika 1000 su halarto gun yaƙi. Da ya fake ga Allah kawai sai ga mala'iku 1000 sun dira. Wannan na gun wannan a jere sun yi sahu sahu.
Mala'ika ɗaya ya ishi yaƙi duk duniya, tankaɗe ta taki. Amma sai da aka saukowa Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya nemi taimakon Allah mala'ika 1000. Bayan Allah, Allah tabaraka wa ta'ala a aya sai ya ce inna kazalika najzil muhsinin. Yadda kuka mu duk waɗannan annabawa haka muke duk wani kyautata aiki. Ko mu ma yau muka kyautata, muka inganta imanin mu da aqidar mu tsakanin mu da Allah, da muka biyo Allah manzo Allah sallallahu alaihi biyayya, muka gyara halayyar muka tuba tuba na gaskiya, wallahi Allah zai yaye mana. Ku ji tsoron Allah bayan Allah, kuma fake ga Allah, mu kankanta kai ga Allah ta duk abu ne shafi na musiban nan da na bala'in nan da rashin tsaron nan da rashin lafiyar nan da tsadar farashin nan da kuncin rayuwar nan, mu tuba zuwa ga Allah baki ɗaya. Hakika Allah subhanahu wataala zai rabantar da mu. A hidinku ya koyan wani musulmi, kuma ya kiyaye banzan ta hanyar Allah. Wannan hanya ta annabi, ta hanyar Allah da ta hanyar Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu kiyaye buris da ita. Mu kiyaye buris da ita. Kada mu zamo fa cikin wannan Allah ya faɗa a kansu, nasullaha fa nasiyahum, sun yi buris da Allah, shi ma Allah ya buris da su. Wallahi mu dawo mu shiga taitayin mu tun muna shaida juna. Duk ran da Allah ya gama buris da mu shikenan mun gama yawo. Nasullaha fa nasiyahum. In ba za mu yi duk gaba ɗaya mu ba, ina wa kaina nasiha, ina maka ɗan uwana, kowanne a karan kansa ije kar iya dai mance da Allah, kar iya dai mance da hanyar manzon Allah. In ba haka ba, Allah zai wa al'umma gaba ɗaya. In kuma mutum ɗaya ne shi kuma Allah ya tsaya, to Allah subhanahu wataala ba zai masa a karan kansa, sai Allah ya kibir shi. Kullum Allah sai ya saurare shi. Me yasa sa ba ya bayan Allah ba za mu kai karan matsalolin mu zuwa ga Allah ba? Shine fa ya ce ud'uni astajib lakum. Allah ne fa ya ce ku roƙe ni zan amsa muku. Muna tsammanin Allah da yaudara? Akwai mai tuhumar Allah da yaudara? Shi ya ce fa a roƙe shi, ku zo ku faɗa, ku fake gare ni, ku ga matsalar ku zan yaye muku. Da abu ne ya same ka, kakka wani kama kama boka ya kowa ya ko suwaye suwaye suwaye, duk mu rabu da su. Mun bi su din, mun bi shekara nawa da su, ba wani mafita. Kullum makon da jiya da yau ake yi. Saboda kawai mu koma ga Allah. Me zai sa ba za mu ɗaga hannunmu na ƙanƙanci zuwa ga Allah subhanahu wataala ba? Shine fa ya ce wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'an. Duk sana bayan ka suka tambaye ka ni ija Allah subhanahu wataala, kace ina nan kusa da su, kuma ina amsa addu'ar mai addu'a muddin ya roƙe ni. Kana roƙa na Allah ya ce ina nan. Kana iza da'ani, muddin kana yi ina nan. Me yasa alaƙar mu da Allah take rauni bayan Allah? Me yasa dogaran mu ga Allah subhanahu wataala yake launi? Me yasa ba ma kankan da kai da yin addu'a da cika sharuɗa na addu'a ga Allah subhanahu wataala? Me yasa bayan Allah ba za mu bar zunubi da sako ba? Me yasa ba za mu daina shirka da bokance bokance da tsibbace tsibbace ba ne? Me yasa ba za mu daina zinace zinace ba? Me yasa ba za mu daina cin riba ba? Me yasa ba za mu daina ƙarya da ha'inci da yaudara ba? Me yasa ba za mu daina cin amana ba? Me yasa ba za mu daina hasada ba? Me yasa ba za mu daina ganin ƙyashi ba? Me yasa ba za mu daina gillun da ƙofar junanmu ba? Duk wannan abubuwa suna cin abin da suke sababa mana wannan bala'i. Me yasa ba za mu yi zalunta iyalanmu ba? Muna cizguna matanmu da iyalanmu. Me yasa ba za mu daina ba? Duk wannan abubuwa suna cin abin da suke kawo mana wannan bala'i. Inda laifin shugabanni da laifinmu. Da haka mu tuba ga Allah subhanahu wataala. Ina faɗakar da kaina, ina faɗakar da ku ƴan uwa, ina gargaɗin kaina, ina gargaɗin ku ƴan uwana musulmi. Da faɗin Allah subhanahu wataala, wannan ke alkarimi ne, arra'ufu ne, arrahimu ne, almannanu ne, alwahabu ne. Duk Allah mai wannan sifa ne. Duk wannan sifofi na rahama ne da kowace ɗaya tafi ƙarfin duk abin da yake cikin duniyar nan. Shi ne fa allazi lahu mulku samawati wal ard, shi ne fa mallakin sammai da ƙasai. Ina muku ina gargaɗin kaina da gargaɗe ku, mai isa ga abin da yace fa mai wannan sifar, mai mallaka sammai da ƙasai, mulkan wa khalqan wa abidan. Yace amma yajibu mutarra idza da'ahu, wa sai amsawa wanda ya shiga matsatsi idan ya roƙe shi. Ma'ana ba wanda yake yayiwa wanda ya shiga irin wannan halin ba Allah ba. In dai mun gaya masa, ga masa ta gaskiya, ga zuciyar mu da gaske muke, ta tsarkaka daga shirka. Wa yake yayi cuta ne da matsatsi in an shiga irin wannan? Wallahi babu kowa sai Allah. Wa yake mayar da ku mamaya a bayan ƙasa? Waɗannan zamani ya huce wannan ya kawo waɗannan. Duk fa Allah ne yake. Sai Allah ce a ilahun Allah, shi akwai wani abun bauta can ne daban tare da Allah?
Ma'ana babu. Qalila ma tazakkarun, amma kaɗan ne a cikin ku ji Allah subhanahu wataala kuke wasuwa. Allah gafarta mu. Allah ya mun da ni muwafaqa da ni da ku baki ɗaya. Ina roƙonka Allah subhanahu wataala ka sa mu cin wanda za mu fake gare ka a duk abin da yake samu na kuntaci da na tsananin rayuwa. Allah subhanahu wataala, halin da muke ciki, dan rahamarka da dukunka da tausayanka, Allah ka yayi mana. Allah kai ne ka ce an mai jibril mutarra iza da'ahu. Allah mu mun shiga matsatsi da kunci, kuma Allah mun roƙe ka dan rahamarka, Allah ka taimake mu ka yayi mana. Allah ka yayi mana dan rahamarka, innaka antal latiful karim. Allah ka sa wa damunan mu albarka. Allah da abin da ake tsoro a cikin ta na damuwa, Allah dan rahamarka ka kautar da shi. Allah da abin da ake fata a cikin ta na alkhairi, Allah ka ninka yadda fiye da muke tsammata. Bi rahmatika ya arhamar rahim ya rabbal alamin. Al'umma da suke ƙasashen mu da sauran ƙasashe da suke tashin hankali da kashe-kashe da kama-kaman al'umma, Allah da rahamarka ka kama na ƙarshen abu. Duk wanda yake sabbaba abin, Allah subhanahu wataala kai ka san shi. Allah ka wa musulmi da musulunci da musulmi maganin su. Innaka antal qawiyul aziz wa antal wahidul qahhar. Bi rahmatika ya arhamar rahim ya rabbal alamin. Allah ka ji kan magabatan mu duk da suka mutu, Allah ka rahamshe su ka yafe musu. Mu kuma da muke da rayuwar rayuwa, Allah ka sa barin mu da kai alheri ne gare mu. Da ka kaddar mutuwar wani a cikin mu, Allah ya sa ya zama ƙarshen maganar sa la ilaha illallah. Bi rahmatika ya arhamar rahim ya rabbal alamin. Marasa lafiya ko a gida ko asibiti, Allah duka ka san su, Allah ka ba su lafiya. Masu da marasa lafiyar da suna ɗan fitowa ƙarfin hali da su ma, Allah ka san su, Allah duka Allah ka ba su lafiya. Ba su lafiya garo kuma Allah ƙara lafiya ta jin daɗin da'a gare ka, da'a ga manzon ka sallallahu alaihi wasallam. Allah kar ka haramta mana alkhairin gare ka, alkhairin da yake gare ka, saboda abin da muke saba maka ba dare ba rana ba ɓoye ba bayyana. Innaka anta arhamur rahim wa antal ghafurur rahim. Ibadallah, sallu wa sallimu ala afdal khalqillah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Summa qum ila salatikum yarhamukumullah.